Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kamar yadda 'yan uwa suke gani a rubuce, wannan zama namu na yau a wannan lokaci za mu yi shi ne don tsokaci dangane da, ko in ce raddi dangane da zagi da wato ainihin Sarkin Faira ya wajjahar da shi ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da kuma wato ainihin Imam Ibn al-Qayyim da Imam Shatibi, tare da cin amana da ya a cikin maganganunsa da kuma fito da jahilcinsa da ya yi fili ƙarara. Kafin in shiga, kada wani ya ƙoƙarin bibiyar lafuzza da za a iya amfani da su a cikin wannan zama ɗin ya nuna kaman an kausasa. Don kuwa wanda ya fara kausasawa a cikin mas'alar shine wato ainihin shi Sarkin Faira ɗin, ta yanda ya wajjahar da hauka ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da Imam Ibn al-Qayyim da Imam Shatibi da kuma duk wanda ya tafi a matafiyarsu cikin yaƙi da biɗa da kore ta da cewa babu wani abu mai kyau a cikin biɗa. Bari mu saurare shi.
Ta ina za a ce wai dan sahabbai ko tabi'ai ba su ba, idan an aikata ya zama haramun?
Ya ce ta ina za a ce idan sahabbai ko tabi'ai ba su yi wani abu ba, a ce wai idan an aikata ya zama haramun? Tun daga nan ya fara wato ainihin cin amana. Cin amanar shine cakuɗa al'ibadat da al'ashiya, ababen da suke ibada ne da kuma ababen da suke al'ashiya ne. Ya kamata duk mai sauraro ya gane akwai ababen da suke na rayuwa ne na yau da gobe, abin da za mu ci da abin da za mu sha da abin da za mu sa na sutura da abin da wannan mu'amalolinmu da abinci da sha da sutura da kaza. Al'aslu fil ashiya al'ibaha, asali a cikin abin da ba ibada ba ne, ba addini ba ne, wannan halak ne ka yi shi. Wanda ya ce ba za ka yi ba shine zai kawo dalili. Misali, da sahabbai da tabi'ai ba su san wasu kalolin abinci da muke ci ba da yawa. Misali, ba su san ɗan wake ba, ba su san alala ba, ba su san awara ba, ba su san a irin wannan abincin ba. Sai wani sai ya zo ya ce ma ai sahabbai da tabi'ai ba su ci ba, saboda haka haramun ne. Sai mu ce mara a'a, al'aslu fil ashiya al'ibaha, asalin cikin komai na ci, cikin komai na sha, cikin komai na abin hawa, cikin komai na sutura, wannan asalinsa halak ne, saboda Allah ya ce kulu mimma fil ardi jami'an, saboda Allah ya ce thumma stawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in alim wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Allah ya ce ya halittar mana duk abin da yake duniya ne don mu amfani da shi. To sai kuma daga baya shari'a sai ta zo sai su ce amma kaza na ci haramun ne, kaza na sha haramun ne, kaza na sutura haramun ne. To duk abin da bata haramta ba, babu wani da zai haramta. Amma ibada kuwa, abin da za a ce idan an yi kaza Allah zai ba da lada a kai, wannan ibada ce, to haramun ne sai abin da manzon Allah ko Allahn da kansa ya ce wannan ibada ne. Za ka gane idan ka san me ake nufi da ibada. In ka koma cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka karanta wato ainihin al'ubudiyya, za ka gane ibada shine kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu.
Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, minal aqwali wal af'ali wal i'tiqadi, na ayyuka da maganganu da aƙidu na zuciya. To da ni da kai da kowaye kuma ba zai iya gane me Allah yake so, me Allah ya yarda da shi ba, dan ba mu da alaƙa ta kai tsaye da Allah ta yi magana da mu, sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine gadar da muke ƙetarawa gurin Allah zuwa gare shi. To shi isa tunda ibada shine abin da Allah yake so ya yarda da shi, kuma yayi alƙawarin ya ba da lada ga wanda ya yi shi, to ba wanda zai gane me Allah yake so, me ya yarda da shi, me in kayi zai bayar da lada a bisa wace kaifiya, sai ta hanyar wanda ake yi wa wahayi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa duk abin da ba annabi ne ya koyar da shi a matsayin ibada ba, ba zai taɓa zama ibada ba, kamar yadda hadisi yake cikin wato ainihin Sahihul Bukhari da Muslim da kuma sauran littattafai da za mu karanta, amma mu ci gaba da sauraron sa.
Ta ina za a ce wai dan sahabbai ko tabi'ai ba su ba, idan a aikata ya zama haramun? Kaga wannan babu hankali a jiki.
Ya ce kaga ka faɗi wannan maganar, ka ce duk abin da sahabbai da tabi'ai ba su yi ba ya zama haramun. Wannan fa yana magana ne a fagen ibada, dan yana so ne ya kare ibadar al-ihtifalu bi maulidin nabi, yana so ya kare maganar maulidi ne yake wannan maganar. Kaga a fagen ibada yake kenan, yana magana ne ka ce wata ibada annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, haramun ne a yi. Ya ce wannan ina hankali a ciki? Kenan duk wanda zai faɗi wannan maganar mahaukaci ne, shine abin da maganarsa take lazumtawa. To kuma sai ya ce,
To kuma wato kuskure ne, kuma Allah ya ji kansu, Allah ya ba su lada, amma Imamu Shatibi da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim su suka ɗora mutane akan wannan fahimtar.
Kaga bayan ya tabbatar da rashin hankali ne ka ce abin da sahabbai ba su ba, a tabi'ai ba su ba na ibada haramun ne, ce ba hankali a ciki, wanda ya mahaukaci ne. Sai ce kuma wanda ya ɗora mutane a kai shine Imamu Shatibi da Sheikhul Islami Ibn Taymiyya da Imam Ibn al-Qayyim. Kaga su ne manyan mahaukatan kenan da suka ɗora mutane akan wannan hauka ɗin. Kaga wannan ya zagi Sheikhul Islami Ibn Taymiyya, ya zagi Imam Ibn al-Qayyim, ya zagi Imam Shatibi a wannan fuskar kenan. Sannan ya ci amana, ya musu ƙarya cewa wai su suka fara yin wannan maganar ta cewa duk abin da annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, wai wannan abin wato ainihin su suka wato ainihin fara da shi, wanda ƙarya yake yi, maciyin amana ne. Wanda ya fara wannan maganar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu karanto daga cikin littattafai. In ka koma cikin wato ainihin ya sunansa, Sunan na Imam Abu Dawud, zaka tarar yana da hadisi mai namba 4600 da wato ainihin bakwai da ya ce haddasana Ahmad bin Hanbal قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا ثور بن يزيد قال حدثني خالد بن معدان قال حدثني عبد الرحمن بن عمرو السلمي وحجر بن حجر قال su biyun suka ce atainal Irbad bin Sariya, suka ce mun je wajen Irbad bin Sariya, wa huwa mimman nazala fihi, yana cikin waɗanda faɗin Allah maɗaukakin sarki wala alal ladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alai, wannan ayar yana cikin waɗanda ta sauka a kansu. Fasallamna, sai muka yi masa sallama, wa ƙulna, muka ce atainaka za'irina wa a'idina wa muqtasibina, mun zo ne ya Irbad, Mu gaishe ka kuma mu nemi ilimi a gunka, mi karatu a gurinka. Sai Irbad ya kama karantar da su. Faqala al-Irbad, Irbad ya ce: salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata yaumin, annabi ya mana sallah a wani yini, thumma aqbala alaina, sannan ya juyo ya fuskance mu, fa wa'azana, yayi mana wa'azi, mau'izatan balighatan zarafat min haluyun, ice wa'azi wanda ya kai ya kawo, wanda idanuwa suka zubar da hawaye. Yace wa wajilat min halqulubu, zukata suka girgiza saboda wannan wa'azi na manzon Allah. Faqala qa'ilun, sai mai faɗa i faɗa cikin sahabban manzon Allah, yace: ya Rasulallahi, ya manzon Allah, ka anna hazihi mau'izatu muwaddi'in, kaman dai wa'azin mai ban kwana ne kake, kamar barin mu zakai. Fama za ta hadu ilaina, menene kake yi mana wato ainihin wasici da shi? Faƙala, sai ce: usikum bi taqwallahi, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah, wasam'i wa ta'a, ku ji ku yi da'a ga shugabanni, wa in abdan habashiyan, ko da bawa ne baki aka naɗa muku shugaba a kanku, to idan ya yi umarni ku ji ku yi masa ɗa'a. Wannan ɗa'a kenan ga shugabanni. Ya ce fa innahu may ya'ish minkum ba'di, duk wanda ya rayu a cikin ku bayana, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani mai yawa. Sai ce fa alaikum bi sunnati, to ku yi riko da sunnata, bi ma'ana kar ku aikata komai sai na ibada na bauta ga Allah sai abin da kuka taranni na aikata. Sai ce wa sunnatil khulafa'il mahdiyyin rashidin, da sunnar khalifofi na masu shiryarwa. Sai ce tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajizi, ku yi riƙo da sunnar khulafa ar-rashidin. Wa iyyakum wa muhdathatul umuri, ku kiyaye abin da aka farar da shi bayana da bayan waɗannan khalifofin nawa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk abin da aka haifar da shi aka ƙirƙire shi da sunan bauta bayana, to ku sani bid'a ne. Wa kulla bid'atin dalala, duk kuma bid'a bata ce, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yake wato ainihin a cikin hadisin Bukhari da Muslim, ruwayar Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah yana cewa: man ahdasa fi amrina ma laysa minhu, duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin addinin wanda babu shi a ciki, fa huwa raddun, wannan abun juyayye ne, ba za a karɓa ba. Haka kuma dai a wani lafazin: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba mu muka ce mu yi ba yayi ba, wannan aikin ba za a karɓe shi ba. Kaga kenan aikin da ba annabi ne umarni a yi shi ba da sunan ibada, sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, wannan ba za a karɓe shi ba, wato ainihin ɓata ne. Kuma annabi ne ya fara faɗar wannan maganar, sahabbai suka ci gaba da maimaita ta, sannan kuma wato ainihin malamai bayan su suka ci gaba da maimaita ta, kamar yadda za mu karanta maganar ɗaya daga cikin malamai.
Ibn Qayyim su suka ɗora mutane akan wannan fahimtar wacce ta sabawa fahimtar malamai.
Ya ce wai su Imam Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiya, Imam Shatibi su suka fara ɗora mutane akan wannan wato ainihin maganar wadda ta saɓawa malamai. To abin da za mu fara da shi shine wai shi kam Imamu Shatibi, wanda shine Ibrahimu bin Musa al-Garnati, mutumin Garnata ne a wato ainihin Andalus kenan, yana cikin manya-manyan malamai na Malikiya. Ya mutu ne shekara ta 790, ya mutu shekara 790. A shi kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya mutu ne shekara ta 720 da wato ainihin takwas. Haka Imam Ibn al-Qayyim ya mutu shekara 751. Idan ka kalle su za gaba ɗayansu 'yan ƙarni na takwas ne, 'yan ƙarni na takwas ne. To an ce su ne suka farar da cewa duk abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, wato ainihin a'a.
Tabi'ai ba su yi ba, wannan da sunan ibada, wannan abin a yi shi da sunan ibada haramun ne. Yace su suka fara. Wannan ƙarya yake yi kuma cin amana ne. Wannan a hannuna littafin ash-shari'a ne, gashi a hannuna littafin ash-shari'a ne na al-Imam Abubakar Muhammad bin al-Hussein al-Ajurri, wanda shi kuma ya mutu ne shekara 360. Kaga ɗan ƙarni na huɗu ne, shekara ɗaruruwa bayan ya bar duniya sannan aka haifi waɗannan mutanen da kace su ne suka farar da wannan magana ɗin. To mu ji a cikin littafinsa a shari'a me yake cewa cikin mujalladi na 1, shafi na wato ainihin 67, 67 na bugun Maktabatu Garnata, bugun Maktabatu Garnata, yake cewa zikiru iftiraqil umami, ya ce babu zikiri iftiraqil umami, babi da zai magana cikin rarrabuwar kan al'umma, fi dinihim, a cikin addinin su, ala kam taftariqu hazihi umma, da kuma magana cikin zuwa na adadi zuwa ga wani adadi wannan al'umma za ta rarrabu. Sai ya ce qala Muhammad bin al-Husayn, shi kenan malam ya ce rahimahullah, Allah ya masa rahama, akhbaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ba da labari an ummati Musa, dangane da al'ummar annabi Musa, annahu mukhtalafu alaihi ala 71 milla, su ɗin sun kasu zuwa kaso 70 da wato ainihin ɗaya, Yahudu kenan, kullu hafin nari illa wahida, baki ɗayansu ‘'yan wuta ne in ba guda ɗaya ba. Wa akhbara an ummati Isa alaihi salam, ya ba da labari dangane da mutanen annabi Isa, su ne Nasara, annahu mukhtalafu alaihi ala 72 milla, su kuma sun kasu ne kaso 72. Yace wato ainihin 71 min hafin nari, 71 duk ‘'yan wuta ne, wa wahidatun fil janna, ɗaya ce za ta shiga aljanna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, yace kuma dai annabi ya faɗa, wa ta'lu ummati alfariqaini, kuma al'ummata za ta karkasu fiye da adadin waɗannan jami'an baki ɗayansu, tazidu alaihim firqatan wahida, za ta ɗoru a kansu da ƙarin firƙa ɗaya, 72 min hafin nari, kenan al'ummar annabi za su kasu kaso 73. Sai annabi ya ce 72 min hafin nari, ƙwaya 72 a cikinta duk ‘'yan wuta ne, wa wahidatun fil janna, ƙwaya ɗaya ce ‘yar aljanna. Thumma innahu su'ila sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambayi manzon Allah, manin najiya, wacce ce ƙwaya ɗayan da za ta tsira? Faƙala fi hadithin, sai faɗa a wani hadisi, ma ana alaiha wa ashabi, wadda take kan abin da ni nake kai da sahabbaina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ash-shari'a ta al-Ajurri. Ka ce Imamu Shatibi, ka ce a Imam Ibn Taymiyya, ka ce Imam Ibn al-Qayyim su suka farar da wannan maganar. Wannan cin amana ne, ƙarya ce a cikin addinin Allah da nuna jahilcinka a ƙarara, kamar yadda za mu ƙara nunawa wato ainihin a nan gaba. Annabi ya ce wadda take kan abin da ni nake kai da sahabbaina ita ce ‘yar aljanna, sauran duk ‘yan wuta ne masu bautar Allah da abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su san shi ba, wa'annan ‘yan wuta ne. Wa fi hadisin qala as-sawadul a'zam, a wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawadul a'zam, masu yawan nan da suka riƙe wato ainihin sunnar manzon Allah. Wa fi hadisin, a wata ruwayar, qala ice wahidatun fil janna wa hiyal jama'a, ƙwaya ɗaya ce ‘yar aljanna, ita ce ahlus sunnati wal jama'a. Qultu ana wa ma'aniha wahidatun insha Allahu ta'ala. Imam al-Ajurri ya ce ni kuma nace gaba ɗaya wannan maganganun na manzon Allah wato ainihin ma'anarsu guda ɗaya ne, suna koma dai Wadda ta rayu akan abin da Annabi ya rayu da sahabbai. Wannan maganar Imam al-Ajurri ne. Wannan yana nuna maganar da ka faɗa cewa su Sheikhul Islami Ibn Taymiyya su suka farar da wannan maganar, ƙarya kake yi. Kuma wannan ya nuna baka ba ma ka karatu, yanda wato ainihin Imam Ibn Hazm az-Zahiri yake rigima da biɗa, yake mata kaca-kaca. Wannan ne ya jawo ya kai shi ma ga kore kiyasi da wasu daga cikin malamai na sunna magabata sun yadda da shi, amma wanda shi kuma shi ma shekara ɗaruruwa da barinsa duniya sannan aka haifi su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Ibn Al-Qayyim, su kaza, su Imam Shatibi. Amma saboda ƙarya da cin amana da rashin karatu da kake yi, ka zo ka ce wai su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah su suka farar da wannan maganar, kuma magana ce ma wai wadda take ma hauka ce ma. A cikin wannan maganar akwai jahilcin Sarkin Faira ƙarara, akwai jahilcin Sarkin Faira ƙarara a cikin maganar. Mu ƙara saurarar ta.
Kaga wannan babu hankali a jiki. To kuma wato kuskure ne, kuma Allah ya ji kansu, Allah ya ba su lada. Amma Imamu Shatibi da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim su suka ɗora mutane akan wannan fahimtar wacce ta sabawa. Ta ina za a ce wai dan sahabbai ko tabi'ai ba su ba, idan a aikata ya zama haramun? Kaga wannan babu hankali a jiki. To kuma wato kuskure ne, kuma Allah ya ji kansu, Allah ya ba su lada. Amma Imamu Shatibi da Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim su suka ɗora mutane akan wannan fahimtar wacce ta sabawa fahimtar malamai. Wannan su ne suka bodari suka ce dukkanin abin da salaf ba su yi shi ba, to sunansa wannan biɗa, kuma biɗa batacciya. Suka saba wa dukkanin suka ƙaryata.
Wannan magana Ko ƙaramin ɗalibi wanda baya ɗaukar littafi, kawai zama yake gaban malamai ya ji wa'azi, ya san wannan maganar ƙarya ce kuma cin amana ne. Amma mu ci gaba mu ji inda jahilcin da nake so na fito da shi fili.
To sunansa wannan biɗa, kuma biɗa batacciya. Suka saba wa dukkanin, suka ƙaryata dukkanin su Imamu Shafi'i, Imamu
Kaga ya ce, kaga sharri, wai suka ƙaryata su Imamu Shafi'i, suka ƙaryata su Imamun Nawawi,
Nawawi, Hafiz Hajar al-Asqalani, duka aka
suka ƙaryata Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Wannan to jahilci ne, baƙin jahilci a nan wajen, wanda wannan kuma yake nuna wanda ya yarda da wannan mutumin a matsayin malami kuma shi ya ma fi shi jahilci. Yanzu mu dawo, mun ce Shekul Islami Ibn Taimiyya ya mutu a shekara ta 700 ne da 28. Shi kuma Ibnul Qayyim ya mutu shekara ta 751. Wannan su ne shekarun rasuwarsu. Sai ya ce sun ƙaryata su wane wane a ciki, sai ya lissafa da Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalanin nan mahaifiyarsa ta haife shi ne shekara ta 773, ɗari bakwai da wato ainihin 73. Idan ka kalla, sai da Shekul Islami Ibn Taimiyya ya mutu ibar duniya da shekara wajen 50 sannan aka haifi Ibn Hajar. Sannan sai da Ibnul Qayyim ya bar duniya da shekara kamar 22 sannan aka haifi Ibn Hajar. Dan an haifi Ibn Hajar ne shekara 770 da wato ainihin biyu ko da uku, shi kuma Ibn Taimiyya ya rasu shekara 728. An haifi Ibn Hajar shekara 772 ko da uku, Ibnul Qayyim ya rasu ne shekara 751.
Saboda haka kwata-kwata magabatansa ne da shekaru gwammai, sai da suka mutu, wataƙila suka riɓe a ƙabarburansu, sannan aka haife shi, amma wai suka ƙaryata shi saboda tsabar baƙin jahilci irin na wannan mutum. Kuma wai kallonsa ake yi a matsayin malami, Shehul Islam na zamaninsa. To mu dawo kuma shi Imamu Ash-Shatibi. Imamu Shatibi ya mutu ya bar duniya, shekarun Ibn Hajar ba su wuce shekara 17 a duniya ba. Amma wai ana cewa wai Imamu Shatibi shi ne ya ƙirƙiro wannan maganar, da shi da su Shekul Islam Ibn Taymiyya, wai suka ƙaryata wane da wane a ciki, aka lissafo har da Imamu Ibn Hajar al-Asqalani. Wannan jahilci ne mai girma. Idan za ka ji tsoron Allah ka gyara, ka ji tsoron Allah ka gyara. To mu ci gaba, wannan gaɓar kenan.
Ƙaryata su. Babu wata biɗa mai kyau, babu wani abin da za a yi in dai salaf ba su yi shi ba, to sunansa biɗa dalal. Shine za ka ji an ce ai masu
Ka kalli wannan maganar, sunanta bid'a dalal. Mun fa karanta a hadisi, maganar manzon Allah ce: iyyakum wa muhdathatul umur, wa kullu muhdathatin biɗa, wa kullu bid'atin dalala. Amma wai yana ta maimaitawa wai maganar Ibnu Taymiyya ce, maganar Ibnu Qayyim ce, maganar Imam Shatibi ce.
Maulidi yan biɗa ne, ko in ana zikiri a ce biɗa ne, in ana kaza a ce masu maulidi yan biɗa ne.
To a daidai nan ne ya iso inda yake so ya je. So yake ya kare bid'ar maulidi a matsayinsa na khalifan faira, a matsayinsa ɗan bid'a, jikan ɗan bid'a, wanda suka kawo Ibrahim Inyas Najeriya ya ɓatar da mutane, kuma har yanzu bayan ya mutu ma mutane suke kan ɓata ta dalilinsa. Abin da yake so ya ji wa kenan ya kare. To mu ci mu ji.
Ko in ana zikiri a ce biɗa ne, in ana kaza a ce da komai kyan abu. Ibn Rajab yana faɗa, yana cewa maulidi akan harshe biɗa ne tun da salaf ba su yi shi ba, amma ba za a ce yana da kyau ko ba shi da kyau ba, ba za a ce bata ba ne ko shirya, sai a duba mai ake yi a ciki. Idan mutane sun yi taron maulidi, suna karatun Qur'ani, suna karanta da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna koya wa mutane ƙaunar manzon Allah, suna fitar da mu'jizojinsa, dukkanin wannan abu abu ne mai kyau wanda yake sunna, kuma abu ne wanda yake sunna, sun sunnanta abu ne mai kyau, yana cikin man sanna fil islam sunnatan hasana, suna da lada.
Wannan maganar da wannan mutumin yake, ƙarya yake yi kuma cin amana yake yi, maciyin amana ne. Ya kawo maganar Imamu Ibnu Rajab Alhambali, wanda shine Abdurrahman bin Ahmad bin Rajab al-Baghdadi thumma Dimashqi, wanda an haife shi ne shekara 736, Allah ya masa rasuwa shekara 895. To zan haɗa maganganun Imamu Ibn Rajab da yake so ya ce ya halatta maulidi da maganar Imamun Nawawi da ya ambata a baya da Alhafiz Ibn Hajar da ya ce an saɓawa, kamar yana so ya nuna su duk sun halatta a yi bid'a. Shi yasa ya ce wanda suka farar da magana cewa wanda ya wani aiki ba wanda sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, wannan maganar bid'a ce, dalala ce. Ya ce su Shekul Islami Ibn Taimiyya ne da Ibn Qayyim da Imam Shatibi, kuma sun saba wa Shafi'i. Na ajiye Shafi'i a gefe ne saboda maganar ɗauko Shafi'i ma ɓata lokaci ne, kowa ya san ƙarya kai wa Imamu Shafi'i. Sun saba Imamu Shafi'i, sun saba Imamu Nawawi, sun saba Ibn Hajar. Kaga kenan kamar su yana so ya nuna mutane waɗannan jigajigan malamai duk su suna kan halaccin ka zo ka yi wani abu da sunan ibada wanda Annabi bai ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba, kuma a karɓe shi a matsayin ibada. Sannan ya ƙara kawo yanzu maganar Ibn Rajab Alhambali, cewa Imam Ibn Rajab Alhambali yana faɗa akan maulidi akan baki biɗa ne, amma aikin da ake a gun kaza kaza. To zan haɗe maganganun ne in markaɗe su ta hanyar kowanne malami a ciki mu leƙa littafinsa mu ga wai me yake cewa. Kafin in je nan, Akwai wani abu da ya kamata a yi bayani a nan wajen. Wai idan Ahlus Sunna suna maganar maulidi, wai me suke nufi da maulidi? Taron suke nufi da aka sa shi a wani lokaci da sunan ibada, ko kuma abin da ake karantawa a wajen suke magana? Ahlus Sunna in suna maganar maulidi, suna maganar taron ne, shi bikin, ba abin da ake yi a gurin ba. Shi bikin, ba abun da ake a gun ba. Idan aka yi bikin sannan aka ƙara yin ɓarna a gurin bikin, wannan duhu akan duhu kenan, kamar yadda muke gani yanzu. Kuma hatta ku 'yan bid'a, hatta kai da kake wannan maganar, ƙarya kake, kai maciyin amana ne. Ka san Ahlus Sunna ba suna magana ne akan abin da ake yi a gurin ba. Saboda yanzu abin da ka lissafa, sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda yake karantar da ita kamar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Misali, ni da nake maganan nan, ina karantar da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ni ban san wani ɗan bid'a a garin nan da yake karantar da sirar annabi ya bata haƙƙinta yanda Allah ya taimake mu muke ƙoƙari muke yi ba. Maganar mu'ujizojin manzon Allah duk suna cikin sirar manzon Allah, ba wanda yake karanta su ingantattunsu ba tare da neman ƙarya ta tallafa mar ba kamar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Hadisan manzon Allah, karatun Qur'ani, tafsirin Qur'ani da yaren Hausa garariya garai, an fa koye shi ne, ya samo asali ne daga wajen Ahlus Sunnati wal Jama'a. Su suke tafsirin Qur'ani na gaske. Amma duk da haka kun yadda ba sa maulidi. Kenan waɗannan abubuwan ba su ne maulidin ba. Taron da ake yi da bikin a wani lokaci da kuka sa wa kanku shine maulidin. Saboda haka a daina cakuɗa abubuwa. To mu je mu ji waɗannan malamai wai sun yadda cewa za a iya yin wani aiki bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, kuma ya zama addini. Wannan Alminhaj ne, Sharhu Muslim na Imamun Nawawi. Idan ka koma za ka tarar a ƙarƙashin hadisi mai namba 1718 ya tattauna, yana sharhin hadisin ruwayar Aisha, hadisin "Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun", da hadisin "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun". Sai Imamun Nawawi ya ce: wa hadha hadithu, wannan hadisin, qa'idatun azimatun, wata ƙa'ida ce mai girma, min qawa'idil Islami, na daga cikin ƙa'idoji na musulunci, wa huwa min jawami'i kalmihi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin jawami'u kalmi, curarren zancen manzon Allah. Fa innahu sarihun, hadisin nassi ne ƙarara, fi raddi kullil bida'i, na raddin duk wata bid'a, wal muhtari'ati, da duk ƙirƙirarrun al'amura. Kuma maulidi, da me yi da wanda baya yi, ya yadda bid'a ne, ƙirƙirarren abu ne. Wannan shine abin da Imamun Nawawi yake kai, cewa duk abin da aka ƙirƙire shi bayan manzon Allah, bayan sahabban manzon Allah, wannan abin bid'a ne, ba za a yi aiki da shi ba. Yace wannan hadisin kuma hujja ne a cikin haka. Sai ya ƙara yin wani tambihi ma, sai ce za ka iya karanta wa mutum hadisin "Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun", duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin addini, to shi kuma ba shi ya ƙirƙira ba, wani ne ya ƙirƙira, shi kuma ya zo yake aiki da shi. Kamar maulidin da kake magana, ba ku kuka ƙirƙira ba, 'yan Shi'a ne Alfatimiyun suka ƙirƙira, ku kuma kuke aiki da shi. To za a iya karanta muku hadisin "Man ahdasa fi amrina", ku ce a to ai mu ba mu ƙirƙiri komai ba, mu kawai aiki muka yi da shi. Sai Imamun Nawawi ya ce to in aka samu wani ɗan taurin kai, wani ɗan bid'a da zai faɗi haka, to uhtujja alaihi bir riwayatil ula, za a yi hujja a kansa da wato ainihin, ko kuma za a yi hujja a kansa da ruwaya ta biyu a thaniya, ita ce faɗin manzon Allah: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun." Duk wanda ya aikata wani aiki Wanda ba mu muka ce ya aikata wannan aiki ba, abin juyarwa ne, ba za a karɓa ba. Maulidi, Annabi ne ya ce ka aikata? Ba shi ya ce ka aikata ba. To fa huwa raddun, in ji Imamun Nawawi da kai ƙarya ka ce an saba masa. Wannan wani gu ne ƙwaya ɗaya kuma yanda Imamun Nawawi yake faɗa da biɗa muka tsakuro, amma littattafan Imamun Nawawi cike suke da faɗa da wato ainihin biɗa. Wannan Imamun Nawawi kenan. To bari mu koma wajen Imam Ibn Hajar, shi kuma mu ga me ya ce. Kafin mu je wajen Imam Ibn Hajar, a taƙaice mu sani cewa Imam Ibn Hajar ya tabbatar da duk abin da Imam Nawawi ya faɗa a ƙarƙashin wannan hadisin. To ga wasu maganganu shi ma da ya faɗa, ya ce: fa inna ma'anahu man ikhtara'a fi dini, duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin addini, bi ma'ana ya ƙirƙiri wani abu da sunan addini ne, za a ba da lada, ma la ya shahadu lahu aslun, wanda babu wani asali da yake da wannan abun, ba shi da wani asali da yake goyon bayansa, min usulihi, to fala yultafatu ilaihi, to ko sauraron sa ma ba za a yi ba. Ya ƙara matsawa can gaba, ice gabar faɗin manzon Allah man ahdasa, ya ce fa yuhtajju bihi fi ibtali jami'il ya sunansa al'uqudi almanhiya. Yace wannan za a yi amfani da shi wajen kore da lalata duk wata aƙida wadda wato ainihin ba ta sahabbai ba, wa adami wujudi thamarati hal almurattabatu alaiha. Yace wa fihi raddul muhdathati, a cikin haka akwai raddi ga duk abin da aka ƙirƙira wanda Annabi bai san shi ba, sahabbai ba su san shi ba, ballantana tabi'ai. Yace wa annan nahaya yaqtadil fasada, Annabi ya hana abu yana nuna wannan abin an yi ba za a karɓa ba. Annabi ya hana a aiki da abin da ba shi ya ce a yi ba, in ji Imam Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, sharhu Sahihil Bukhari. Idan baka da shi, dan na ga dama maktabar taka da aka haskuta gaba ɗaya littattafan 'yan boko ne, littattafan arna ne a ciki, to ya kamata ka je ka nemi Fathul Bari ka duba ka ga me Imam Ibn Hajar ya faɗa. Ka yi wa Imamu Ibn Rajab Alhambali a wato ainihin ƙarya, ka yi wa Ibn Rajab Alhambali ƙarya, ka nuna shi ma yana goyon bayan biɗa wato ainihin da kuke aikatawa. To ga littafinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam, mu koma mu ji me ya ce. Idan ka je cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, a hadisin Irbad bin Sariya, a ƙarƙashinsa daidai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin a ƙarƙashin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'addu alaiha bin nawajiz, yayi ta bayani, yayi ta bayani har ya zo wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalala. A ƙarƙashin nan yana bayani sai ce li annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ice saboda Annabi ya faɗa, ma ahdatha qaumun bid'atan illa rufi'a mithluha min as-sunnah. Babu yanda za a yi wasu mutane su ƙirƙiri wata biɗa face sai an ɗauke irin wannan na wata sunna. Fatamassukun bi sunnatin khairun min ihdasi bid'atin. Yace shi Ibn Rajab, ya ce to ko riƙo da sunna shine yafi alkhairi fiye da ƙirƙirar biɗa. Yace wa qad ruwiya an Ibn Umar min qawlihi nahwa haza, an rawaito irin wannan maganar a wajen Imamu wato ainihin Abdullahi Ibn Umar. Kaga Abdullahi Ibn Umar ba haka yake rigima da biɗa ƙarara, amma mutumin nan ya ce wai a Ibn al-Qayyim da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Imam Shatibi su suka fara, kuma ma wannan ma babu hankali a ciki kenan, hauka ne, hauka ne kenan. Sannan ya ƙara zuwa ƙarƙashin faɗin manzon Allah kullu bid'atin dalala, sai shi Ibn Rajab sai ce min jawami'il kalimi la yukhraju anhu shay'un. Yace wannan yana cikin jawami'ul kalimi na manzon Allah, la yukhraju ko la yakhruju anhu shay'un, Babu wani abu da yake fita daga cikin kullu bid'atin dalala, inji Ibn Rajab al-Hanbali da kake so ka ce ya wato ainihin a'a yana halatta maulidi. Wa huwa aslun azimun min usulid din, ya ce asali ne wannan mai girma cikin wato ainihin usul na addini. Wa huwa shabihun kaza kaza, ci gaba da bayani, ba lokaci, a koma cikin littafin wato ainihin Jami'ul Ulumi wal Hikam. Sai kuma ya matsa ya ƙara yin raddi ga irinku, sai ce wa amma ma waqa'a fi kalami salafi, amma abin da ake samu na maganganun magabata cikin cewa min istihsani ba'd al bid'i, na cewa wasu daga cikin bid'o'i suna da kyau, ice fa inna ma zalika fil bid'i lughawiyya, ya ce wannan ana magana ne biɗa a lugha, ba biɗa a istilahi, ba biɗa a addini ba. Ice la shar'iyya, ba biɗa a shari'a ba. Sai ya ringa ba da misali, sai ce kamar misalin abin da Sayyidina Umar ya faɗa a sallar tarawi. Asali annabi yayi, akwai hadisi, sahabbai sun yi, amma annabi sai ya kira ta da biɗa, amma kalmar biɗa a lugha ya faɗa. Kai ma yanzu maulidi, tunda kana so mu yadda da shi, sai ka hadisi da annabi yayi, sahabbai sun yi, to sai mu ce eh, wannan bid'ar lughawiyya ce, la shar'iyya, ba shar'iyya bace, sai a dinga yi. Da Allah a ji tsoron Allah, a daina cin amanar mutane, a ɓatar da su, ana ƙarya a addinin Allah kawai ba don komai ba saboda a kare ɓarna, ka kare biɗa, wai kai saboda kai sarki ne na wato ainihin 'yan faira.
Idan kuma suka taru aka haɗa maza da mata, ana barna, ana gulubi, ana lalata, wannan laifi yana a cikin aikin da suka yi.
Mu ci gaba da sauraron sa.
An gane? Saboda haka cewar sahabbai ba su yi maulidi ba bai sa ya zama bid'a ɓatacciya ba. Abin da ake yi a wurin shi ake duba. Idan abin da ake yi, karatun Qur'ani, karantar da hadisi, karantar da sira, abubuwa ne wanda suke suna da asali a cikin shari'a, babu yadda za a wani ya zo ya ce ya soki wani abin, ko ya ce ya kore, ko ya ce ya haramta shi.
Wannan kaga ƙarya ne, wannan ƙarya kake yi. A bari mu koma wajen wato ainihin malamai mu ga me suka ce. Idan ka koma cikin littafin Albida Alhauliya na Abdullahi bin Abdul Aziz bin Ahmad Al-Tuwaijiri, za a ga gashi a hannuna, gashi ya ƙulla babi a ya ce al-mabhasu sadis, ya ce mawqifu ahli sunnati min hazihi al-bid'a. Kaga ikira maulidi da biɗa, ice matsayar ahli sunna dangane da wannan biɗa din. Muga abin da ya ce, ice ittafaqa al-ulama'u min as-salafi salih, ice malamai gaba ɗaya bakin su ya haɗu, kansu ya haɗu na daga salafus salih rahimahumullah, Allah ya musu rahama, ala akan cewa anna listihfala bil maulidin nabawi, cewa bikin bazidi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi wa ghairahu, da waninsa, min al mawasimi ghairi shar'iyya, na bukunkuna da ake wanda Allah bai shar'anta ba, manzan Allah bai shar'anta ba, ice amrun muhdathun mubtada'un, lamari ne da aka farar da shi na biɗa fiddini, a cikin addini. Walam yu'thar zalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba a samu wannan ba daga wajen annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, wala an ashabihi, ba a samu haka ba daga sahabban manzon Allah, wala an tabi'ina, babu daga tabi'ai, wa tabi'ihim, da tabi'ut tabi'in, wala ulama'il ummatil mashhurin, haka malamai na al'umma, na wannan al'umma shahararru, Irin al'a'immatul arba'a, kal a'immatil arba'a wa nahwihim, kamar irin su a'immatul arba'a da ire-irensu, irin su Laisu bin Sa'ad, irin su Imamul Auza'i, irin su wato ainihin Imam Dawud Az-Zahiri, irin su Imam Ibn Hazm Az-Zahiri da sauransu dai, ba a samu wannan daga gare su ba. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Idan suka yi imani da irin abin da ku kuka yi imani, sahabban manzon Allah, sun shirya, amma in suka fanɗare suka yi wani waje kuma, to shikenan, kuma sun ɓatar da kawunansu. To wannan maganar taka ƙarya ce. Ga abin da malamai suka rubuta a cikin littattafai. Kai kuma zancenka da kake, mu ba ma mu ga littafi da ka ɗaga ba, baka ambatar littattafai, kawai zance ne kake wato ainihin zabgushiyan da ka ga dama. Allah ishire ka. Mu ci gaba da sauraron sa.
An gani zaka ko Ibn Taymiyyah da ya magana ya ce a'a, masu bikin maulidi suna da lada saboda san manzon Allah sallallahu alaihi suke yi nuna ƙaunarsa, kuma suna da zunubi saboda sun yi bid'a. To suna da ladan da mun karɓa.
Wannan maganar ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, malamai sun yi bayani da 'yan uwa ɗaliban ilimi a kanta kaca-kaca, ba na buƙatar sai na koma mata.
Suna zunubi ba mu yadda ba, saboda ka ce suna da zunubi saboda kai a wajenka.
Kar wani ya ce ina zafafa wa Sarkin Faira. Ka kalli yadda yake wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bayan ya danganta shi da hauka. Ka kalli fa, wai saboda kai, yanda ka san yana magana da wani yaro ƙarami a gabansa ko wani daga cikin wato ainihin yaransa. Bari ka ji.
Yadda ba, saboda ka ce suna da zunubi saboda kai saboda sun yi bid'a.
Ba mu yadda ba. To.
So suna da ladan da mun karɓa.
To.
Suna zunubi ba mu yadda ba, saboda ka ce suna da zunubi saboda kai a wajenka, a fahimtar ka Ibn Taymiyyah, wannan shine bid'a, saboda bai halatta ai wani abu ba wanda
Ka kalli yanda yake faɗa, saboda kai a fahimta ka, yanda ka san ba wani nassi da ya wato ainihin magana akan bid'a.
Salaf ba su ba. Ko ba sai da kuka ɗauko wannan ba.
Kaji, ba a san inda kuka ɗauko ba. To mun nuna ma inda kuka ɗauko, muka ɗauko. Idan kai jahili ne, yanzu an karantar da kai.
Babu inda a musulunci aka ce idan an yi shiru akan abu ya zama haramun, ko kuma idan ba a aikata ba ya zama haramun.
Babu inda a musulunci aka ce idan an yi shiru akan abu ya zama haramu, ko idan ba a aikata abu ba ya zama haramu. Kaga wannan maganar jahilci ce da cakuɗa abubuwa. Wani abin da yake cikin rayuwarmu kamar yadda bayani ya gabata, ko kuma abin da aka sa wa sunan ibada. To shikenan, mu ɗauki ma abin da ka faɗa haka ne. To ai ita bid'a ba a yi shiru a kanta ba. Akwai nassoshi da suka nuna, suka yi magana akan haramcinta da kuma cewa ita ɗin ɓata ce. Maulidi kuma, da me yi da wanda ba yi, ya yadda bid'a ne. Ya me bid'a? Abin da aka farar da shi bayan manzon Allah, bayan sahabban manzon Allah, da kuma sunan wannan abin ibada ne, aka shigo da shi addini, wannan shine bid'a. Kowa ya yarda maulidi an farar da shi ne bayan annabi, bayan sahabbai, bayan tabi'ai, bayan tabi'ut tabi'in, kenan bid'a ne. To me matsayin bid'a addini? Dama ba a yi magana ba akan bid'a? A ƙarya ne, an yi bayani akan bid'a, ɓata ce, haramun ne. Mun karanta hadisai a nan wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, da kuma malamai suka tabbatar da haka.
Ko Ubangiji subhanahu wata'ala, abin da Allah bai magana a kai ba afun ne. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abin Darda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma ahallallahu fi kitabihi fa huwa halal, wa ma harrama fa huwa haram, wa ma sakata anhu fa huwa afwun, iqbalu min Allah afiyatah.
Mu ni dai ban samu wannan ruwa hadisin da ruwayar Abu Darda da wannan lafazin da yake faɗa ba, kuma wannan maganan ma da ya faɗa, wannan gaɓar ba ma larabci ba ne.
Wallahi tallahi ba larabci ba ne wannan magana, ban san ba wane yare ne.
Iqbalu min Allah afiyata fa Inna Allah lam yakun liyansa.
Afiyata. Afiyata, afiyata da ha'un, in ji malamanmu na makarantar allo suka ce ha saɓe ha'un ha. Wannan dai Allah ya sauƙi. Kuma wai malami ne wannan, wanda ya yadda malami ne ma ya fi shi jahilci.
Shay'a. Ya karanci faɗar Ubangiji, wa ma kana rabbuka nasiya. Abin
To wannan hadisin da wannan lafazin a mu ni dai ban gan shi ba, amma hadisin da mu muka gani wanda yake yana cikin Sunan Tirmizi, hadisi mai namba 1726, wanda Imamu Tirmidhi yake cewa haddasana Ismailu bin Musa Alfazari قال حدثنا سيف بن هارون. Wannan Saifu bin Harun matrukul hadith, matrukul hadith. Daga nan ka san hadisin yana da matsala. A Saifu bin Harun Albarmakhi an Sulaiman at-Taimi an Abi Uthmana an Salman qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice an tambayi manzon Allah anis samni, dangane da cin man shanu, wal jubuni, da kuma daƙashi ko cikui, me hukuncin cinsu, wal fira'i, da hukuncin cin jakin dawa. Kaga wannan ka lura hadisin yana magana ne akan al'ashiya, wanda al'aslu fil ashiya al'ibaha. Yana magana ne akan abubuwa na rayuwa, na ci, na sha, na sawa, hukuncinsu ake magana, ba akan ibadat, abubuwa na ibada hadisin yake magana ba kwata-kwata, kamar yadda za mu ga yadda shurah suka yi bayani. Sai Annabi faƙala ice alhalalu ma ahallallahu fi kitabihi, halak abin da Allah ya halatta a cikin littafinsa. To yanzu Allah ya halatta bid'a? Bai halatta ba. Wal haramu ma harrama Allahu fi kitabihi, a halak abin da Allah ya halatta a cikin littafinsa. Allah ya halatta bid'a? Bai halatta ba. Allah ya haramta bid'a? Allah ya haramta bid'a? Ƙwarai kwa ya haramta. Wal haramu ma harrama Allahu fi kitabihi, haram abin da Allah ya haramta a cikin littafinsa. Wa ma sakata anhu fa huwa mimma afa anhu, abin da kuma Allah ya yi shiru a kai bai yi magana a kai ba, yana cikin abin da Allah ya bar shi halak ne a cikin abinci da sha da sutura da abin hawa. Allah bai magana akan abu ba, to wannan halak ne ka ci, halak ne ka sha, halak ne ka sa sutura. Yanzu wani ba zai zo ya ce ba zan sha mangwara ba sai na kawo hadisi. Wani ba zai zo ya ce ba zan sha Pepsi Cola ba sai na kawo hadisi. Wani ba zai zo ya ce ba zan ci awara ba sai na kawo hadisi. A'a, al-aslu fil ashiya al-ibaha. Wannan fa in hadisin ma ya inganta kenan, to ma bai inganta ba. A cikin ruwatu na hadisin akwai Saifu bin Harun. Haka Imamu Ibnu Majah shi ma yana da wato ainihin wannan hadisin mai namba 3367, yana da shi. Wannan daga cikin Sunan Tirmizi ne wannan wato ainihin na karanto mana. Haka kuma a Sunan Ibn Majah, Imam Ibn Majah yana da hadisin. A dai cikin sanadin akwai Saifu bin Harun ɗin an Sulaimanu Taimi. Wannan Saifu bin Harun ɗin wato ainihin shi isa as-Sindi, a saboda hashiyatu Sundi ce wannan a hannuna, yake cewa ya ce da'ifun, ya ce da'ifun, hadisin bai inganta ba, da'ifi ne. Haka idan ka koma cikin wato ainihin Tuhfatul Ahwazi, sharhin Jami'u Tirmidhi, Tuhfatul Ahwazi, wato ainihin hadisi mujalladi na 5, a ƙarƙashin wannan hadisi ɗin zaka tarar a ƙarshe الشيخ المبارك فوري يتي وأخرجه ابن ماجه والحاكم في المستدرك، سيتي وفي سنده سيف بن هارون وهو ضعيف كما عرفت.
Shi ɗin da'if ne kamar yadda ka sani. Sannan kuma ko hadisin ya inganta, hadisin ba yana magana ne a cikin ababai da suke ibada ba, a yana magana ne a cikin ababai da suke al'ashiya. Shi isa ice fa huwa mimma afa anhu, wannan maganar Annabi a hadisin fa huwa mimma afa anhu, ai inji a Sheikh Al-Mubarakfuri ya ce anisti'malihi wa abaha fi aklihi, kaga wa abaha fi aklihi, a cikin ci, wa fihi annal asla fil ashiya al ibaha. A cikin hadisin zaka koyi darasin cewa al aslu fil ashiya al ibaha, ba maganar a ibadat ake ba, magana ake yi akan al ashiya, magana ake akan al ashiya. To mu ci gaba da sauraron sa mu ji me kuma zai ƙara faɗa.
Da Allah ya halarta a cikin littafinsa halal ne, abinda Allah ya haramta a cikin littafinsa haramun ne, abinda Allah ya yi shiru a kai bai ce komai ba, to wannan afu ne.
Wannan duk a cikin abin da yake al'ashiya kenan, ba a cikin al'ibadat ba. Kai kuma magana kake yi akan al'ibadat, dan maulidi yana cikin al'ibadat, abu ne da in an yi kuke cewa ana samun lada, bautar Allah ne, wanda ma bai yi ba baya son manzon Allah. Mun san kuma wanda baya son manzon Allah kafiri ne kenan, wanda baya maulidi a wajen ku kafiri ne. Kun ga kenan ibada ce mai girma a gurin.
Sauki ne, mu riƙi sauƙi nan daga wajen Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah bai manta komai ba.
Ka kalli sauƙi ne, ko wannan fassarar da kai tana ƙaryata ka, sauƙi ne. To ya za a yi abin da aka zama sauƙi kuma a ce ibada? Sauƙi shi ita fa ibada taklifi ne, nauyi ne aka ɗora ma. To in dai cewa shiru da aka yi wannan yana nufin ka je kai ta ƙirƙiro ibadoji a addini, to ba sauƙi ba ne kenan. Tunda in ka ƙirƙiro ibadoji ka yi ibada, wannan nauyi ne kake ƙirƙiro kanka. To ya kuma nauyi da ka ƙirƙiro kanka kuma za a ce kuma sauƙi ne? Kai baka da mandiki ma, wallahi baka da mandiki.
Akwai su suna cikin daru kuɗi, inna Allaha fara fala tuzayyiha wa hadda hudud fala ta'tuha wa ya ce.
Kaga inna Allaha faradal fara'ida, wannan magana raddi ne a kanka, wa hadda hududan raddi ne a kanka. Ai yana cikin iyakokin Allah, ba a bauta masa sai da abin da manzon Allah ya koyar, ya turo shi ne dan a yi masa da'a. Ka je kana yin bid'o'i, kana ƙirƙira addini, wannan ƙetare iyakokin Allah.
Yace wata raka ashiya'a rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabhathu anha. Ya bar abubuwa da yawa saboda rahama gare mu ba dan ya manta ba, ai ce kada a ji ana bincike a kansu.
Wato wannan shine iya abin da ya zo hannuna a wannan kilif ɗin na shi Sarkin Faira. Kuma a wannan gaɓar dai wannan shine abin da za mu iya faɗa akan wannan abu. Kuma wannan ya fito da abubuwa da dama. Na ɗaya jahilcinsa, wanda dama duk malami ya san wannan mutumin jahili ne. Wannan kuma yake ƙara nuna jahili ne kawai zai yadda da wannan mutumin malami ne. Mutane ba sa ganewa, ba a gane malami wajen karanto nassi rai-rai a fassara. A'a, lokacin da aka zo ciran hukunce-hukunce daga cikin nassi, a lokacin ake gane malami. Kawai a karanta a yi tarjama, ba a nan ake gane malami ba. To duk lokacin da mutumin nan ya zo za a fidda wani hukunci, za a yi wani abu, za a gane jahili ne. Yanzu kwanaki haka aka zo aka mutu a wajen jifan sheɗan, kawai mutumin nan sai aka ce ya ce wai kawai a daina yin jifan sheɗan ɗin. Kaji hauka. Saboda dama jifan sheɗan ɗin aikin karuta ne, da an ga yana da matsala sai a ce to a dakatar. To haka yake yi. Haka mutumin nan ya zo i karanto hadisan Aisha radiyallahu anha na aurenta da aka yi, ya ce eh, ya yarda hadisai ne sun tabbata ingantattu, amma duk da haka a haramta. Kaga wannan jahili ne kawai zai yi irin waɗannan abubuwa ɗin. Abin da muke cewa shine Allah ya shiryi wannan mutumin idan mai shiryuwa ne.
Wa'anda kuma suke ganin sa a matsayin malami ya kamata su faɗaka. Allah muke roƙo kar ya bar wani ya halakar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna wa mutane abin da yake gaskiya ne, daidai ne, kuma ya ba su ikon aiki da ita. Allah ya kare mu daga ɓata, Allah ya shiryar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.